Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Talata za a ji cewa kafofin yada labarai na Amurka na cewa kila manyan jami'ai da suka hada da wakilin musamman na shugaba Trump Steve Witkoff da mataimakin shugaban JD Vance za su gana da jami'an Iran a Pakistan a wannan makon. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce yanayin makamashi a duniya yanzu ya kai lahaula, kuma lokaci ne da ya kamata a yi yarjejeniya da Iran. A yau Talata ne ake sa ran jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya za ta tantance waɗanda za su tsaya takarar shugabancinta, an kuma gindaya wasu sharuɗa. Ko waɗanne sharuɗa ne?
Akwai tsari da aka yi na cewa wasu mukamai za su fito daga wani shiya, wasu mukaman za su fito daga wani shiya. Ba za ka zo daga shiyar da aka ce a ba da wannan mukami ka ce kana so a baka ka tsaya takara ba. A'a, in kai haka ka saba ƙa'ida.
To a fagen siyasar ta Najeriya dai, yayin da ake ganin akwai ɓangaren siyasa mai mulki da kuma 'yan hamayya, wasu masana na ganin batun 'yan hamayya a Najeriya suna ne kawai.
Haɗaka ce dai ta kawai ta 'yan siyasa waɗanda ke faɗa da gwamnati suka samu wuri suka fake. Don 'yan an adawa ne ba za su baro jam'iyyunsu ba. Mai yawancinsu da irin wannan rikicin ya tashi sai kaga sun yi fit sun bar jam'iyyar sun yi gaba.
To muna tafa da hira ta musamman kan batutuwan siyasar Najeriya. Ni ne Muhammad Annur Muhammad, zan fara da labaran duniya tukuna. Kafofin yada labarai na Amurka na bayar da rahotannin cewa manyan jami'ai da suka hada da wakilin musamman na shugaba Trump Steve Witkoff da mataimakin shugaban JD Vance kila za su gana da jami'an Iran a Pakistan a wannan makon. Fadar gwamnatin Amurka White House bata musanta rahoton ba, amma ta ce yanayin har yanzu baina-baina ne. Masu sharhi sun ce har yanzu kasuwanni ba su gamsu da kalaman Trump na cewa ana shirin tattaunawar zaman lafiya da Iran ba. Ikirarin shugaban majalisar wakilan Iran Muhammad Bagher Ghalibaf cewa kawai dabara ce ta yaudarar kasuwanni shine ya kawar da ko kuma sanya shakku kan maganar ta Trump. Farashin ɗanyen mai samfurin Brent dai ya faɗi jiya Litinin bayan kalaman na Trump, to amma kuma tuni ya sake tashi zuwa sama da dala 100 akan duk ganga ɗaya. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da kai hari kan Iran da wuraren da ke da alaƙa da Hezbollah a Lebanon. Rundunar sojin Isra'ila ta bayar da rahoton abin da ta kira manyan hare-hare a kan Tehran a jiya Litinin.
The Israeli Air Force says dozens of its fighter jets have been hitting bases.
Wakilin BBC ya ce rundunar sojin sama ta Isra'ila ta ce gwamman jiragen samanta na yaƙi na ta kai hare-hare a sansanoni da sauran wuraren sojin juyin juya hali da dakarun Kurd a ciki da kewayen babban birnin Iran ɗin. Wata ƙungiya mai goyon bayan Iran a yammacin Iraki ta ce an kashe mayakanta bakwai a wani hari ta sama. A jiya Litinin sojin Iran sun ci gaba da harba makamai masu linzami kan haɗaɗɗiyar Daular Laraba da Saudiya. Can ma a Bahrain an bayar da rahoton manyan fashe-fashe a jiya Litinin ɗin da yamma. To Isra'ila ta ci gaba da kaiwa babban birnin Lebanon Beirut sababbin hare-hare ta sama. Kafar yada labarai ta Lebanon ɗin ta ce a karan farko cikin kwana 3 an kaiwa wajen kudancin ƙasar hari 'yan sa'o'i da Isra'ila ta gargaɗi mazauna yankin su tashi. Nan ne dai babbar tungar 'yan Hezbollah, kuma Isra'ila ta ce tana kai hare-haren ne kan wuraren ƙungiyar mai samun goyon bayan Iran. Ta kuma ce ta kama 'yan Hezbollah biyu a yankin na kudancin Lebanon inda sojojinta ke kutse ta ƙasa. Isra'ila dai ta ci gaba da kai hari kan gadojin kogin Litani, abinda gwamnatin Lebanon ta yi suka a kai da cewa yana haifar da naƙasu ga aikin samar da kayan agaji ga 'yan gudun hijira. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin New Zealand za ta bayyana wani shirinta na bayar da kuɗi duk mako domin taimaka iyalai talakawa sayan man fetur sakamakon tashin farashin man wanda rikicin Iran ya haddasa. Prime Minister ƙasar Christopher Luxon kusan ya ce kusan iyalai 150,000 ne za su amfana da shirin, wanda ake ganin shine na farko a duk duniya inda gwamnati za ta danka kuɗin tallafin mai kai tsaye tun da aka fara yaƙin na Iran. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen, wadda take a Australia, ta ce yanayin makamashin na duniya yanzu ya shiga yanayi na lahaula, kuma lokaci ne da ya kamata a yi yarjejeniya da Iran. Hukumomi a Colombia sun ce sojoji 66 ne suka mutu lokacin da wani jirgin sama samfurin C-130 ya faɗo a kusa da iyakar ƙasar da Peru. Sojoji 125 tare da ma'aikatan jirgin ke ciki. Bayan waɗanda suka mutu, gwammai sun ji rauni, wasu ma ya yi tsanani. Jirgin da ya rikito ne jim kaɗan da tashinsa daga wani sansanin soji a kudancin yankin Amazon.
What's really not very clear at the moment is what actually caused this.
Wakiliyar BBC ta ce abin da har yanzu ba a fayyace ba shine abin da ainihi ya haddasa wannan faɗuwa. Zuwa yanzu dai babu wasu cikakkun bayanai. Shugaban ƙasar ta Colombia Gustavo Petro ya kira lamarin mummunan haɗari mai tayar da hankali tare da jaddada buƙatar zamanantar da kayayyakin sojin ƙasar. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, kafofin yada labaran Amurka sun ce Pakistan za ta jagoranci tattaunawar kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Amurka da Iran. Fadar White House dai bata musanta rahotannin ba, kuma Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif ya ce ya zanta da shugaban Iran Masoud Pezeshkian kan mummunan halin da yankin tekun Fasha ke ciki da kuma nuna sha'awar Pakistan ta taka rawa wajen tabbatar da zaman lafiya. Sai dai babu wata sanarwa mai kama da haka daga ɓangaren Iran. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Kafofin yada labaran Amurka sun ruwaito cewa manyan jami'an gwamnatin Amurka da suka ƙunshi manzo na musamman ga shugaba Trump, Steve Witkoff, da mataimakin shugaban ƙasa JD Vance za su gana da wakilan Iran a Pakistan. Tun a ranar Litinin, shugaba Trump ya ce ya yi tattaunawa mai ma'ana da jami'an Iran. Matakin da gwamnatin Tehran ta musanta, tana zargin Trump da yin haka domin yaudara don farfado da darajar kasuwar makamashi, musamman kafin cikar wa'adin da ya ba Iran na buɗe mashigar Hormuz ko kuma ya tarwatsa babbar tashar lantarkinta. Matakin na Trump dai ya sa farashin ɗanyen mai ya sauka kafin daga bisani kuma ya ƙara tashi bayan Iran ta ƙaryata cewa ta tattauna da Amurka. Yanzu kuma fadar White House bata musanta rahotannin da ke fitowa daga Amurka ba cewa wakilan gwamnatin Trump za su tattauna a Pakistan da wakilan gwamnatin Iran. Kuma a jiya Litinin, Firaministan Pakistan ya ce ya zanta da shugaban Iran game da halin da yankin ƙasashen Gulf ke ciki, tare da yin tayin cewa Pakistan za ta iya shiga tsakani domin samar da zaman lafiya. Babu dai wata sanarwa daga ɓangaren Iran da ke tabbatar da batun tattaunawa da Amurka a Pakistan. Ko da yake ma'aikatar harkokin Iran ta ce ta samu saƙonni daga wasu ƙasashe aminanta da ke nuna cewa Amurka ta nemi a sasanta domin kawo ƙarshen yaƙin.
Rahoton Awal Ahmad Janyau kenan. To sai kuma batun siyasar Najeriya, inda yau gaba nan wato nan gaba a yau Talata ne ake sa ran jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya za ta tantance wasu waɗanda za su tsaya takarar shugabancinta a babban taronta da ake sa ran gudanarwa a ƙarshen makon nan. Jam'iyyar ta ce za a tantance 'yan takarar ne don ganin kowannensu ya cika sharuɗan da jam'iyyar ta gindaya na waɗanda za su zama shugabanninta. Sai dai bata fito ta yi bayani na yawan waɗanda za a tantance ɗin ba. Bala Ibrahim shine daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar ta APC, ga ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
A ra'ayin jam'iyyar APC, ala kulli halin shine ra'ayi na ci gaba, ra'ayi na adalci, ra'ayi ta na nuna zaɓe bisa cancanta ba wai soyayya ba. A saboda wannan yasa duk abin da za a yi, za a yi shi ne bisa wasu sharuɗa da dokoki wanda aka tsara ta yadda za a ga an cimma waɗannan muradu.
Kamar wani irin sharaɗai kenan?
Na ɗaya, duk wanda zai tsaya takara na wakilci na shugabanci a jam'iyya ya kasance ya cancanci wannan kujera, ya cancanci wannan matsayi, ya kuma bi sharuɗan da jam'iyya ta shimfiɗa na rarraba mukamai shiya-shiya. Akwai tsari da aka yi na cewa wasu mukamai za su fito daga wani shiya, wasu mukaman za su fito daga wani shiya. Ba za ka zo daga shiyar da aka ce a ba da wannan mukami ka ce kana so a baka ka tsaya takara ba. A'a, in kai haka ka saba ƙa'ida.
To kamar waɗanne kujeru ne ake da mutane sama da guda da suke neman shugabancin jam'iyyar?
A'a, to wannan ba abu ne da za a bayyana fili a rediyo ba, tunda tsari ne na cikin gida wanda kuma duk an sanar da waɗanda suka nuna sha'awa. Duk waɗanda suka nuna sha'awa sai sun zo an gansu, an yi ido da ido, an taɓa alli, sannan daga nan ne za a iya cewa ga mutanen da suka nuna sha'awarsu, domin wani yana iya nuna sha'awar amma kuma ya ƙi bayyana a ranar da kamar yau ake so a tantance. Kaga ba za a sa shi a jerin waɗanda suka tsaya takarar ba.
Ya kuma batun waɗanda suke kokawa da cewa sun sai fam har da kuɗin na gani ina so, amma kuma gashi za a shiga wannan tantancewa su ba a ba su fam ba, ana zargi cewa waɗanda suke kai su ne za su koma babu su fani.
To wannan zargi ne, sai su jira su gani. Wasu sun nuna sha'awarsu na san su tsaya takarar, amma kuma ba su dace da yankin da aka ce za a baiwa wannan kujera ba.
Amma ba kundin tsarin ƙasa ya ba su dama ba na cewa tunda suna 'yan jam'iyya ne kuma 'yan ƙasa ne, suna da 'yancin da za su fito su nemi dukkan mukamai da aka yi, tunda ba wai tilas ne sai dole kujerar da aka tura wata shiyar lalle sai dan shiyar ne ba zai, suna da 'yancin da za su iya tsayawa.
Wato kundin tsarin mulki na ƙasa na iya baka dama na cewa kana da dama ka nemi abu. Amma kuma kundin tsarin aiki na iya cewa sai ka cika wasu sharuɗa. Duk da cewa kundin tsarin mulki ya ce eh, kana da dama ka tsaya duk abin da kake so a ƙasa, amma akwai sakin layi da ya buƙaci ka cika wasu sharuɗa.
Ina aka kwana kan batun rikicin wanda zai tsaya jam'iyyar sakatare, tunda shi ma yana daga cikin wanda ake ta sabata juyata a kai?
Wanda yake kan kujera ya nuna sha'awarsa, wasu ma da ba sa kan kujerar sun nuna sha'awarsu. Idan suka cika sharuɗa, wannan kwamiti zai duba ya gani ya tantance waɗanda suka cancanci su tsaya, su za a ba su dama su tsaya.
Wasu na ganin cewa idan har ba a samu an warware wannan dambarwa ba, jam'iyyar ko ka iya faɗa cikin rikici kamar yadda ake ganin a sauran jam'iyyun.
To tuni mun hango wannan, jam'iyya ta hango wannan, kuma ta riga ta kafa ma kwamitin sulhu. Idan mutum bai yadda ba bayan an tabbatar cewa an masa adalci, to kuma wannan ya rage gare shi.
Bala Ibrahim kenan, daraktan yada labarai na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. To har wa yau a Najeriya, hukumomin ƙasar sun sanar da karɓar 'yan gudun hijirar ƙasar fiye da 700 maza da mata daga jamhuriyar Nijar a wani yunkuri na tabbatar da komawa su cikin aminci da daraja. Ofishin hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA a Kano ne ya karɓi 'yan gudun hijirar tare da haɗin gwiwar hukumar 'yan gudun hijira ta ƙasar NRC da kuma hukumar kula da 'yan cirani da sauran hukumomin tsaro. Ga ƙarin bayanin da shugaban ofishin hukumar ta NEMA na shiyar Kano, Dr. Nuruddin Abdullahi, wa Zahraddeen Lawan ta waya.
Yau mun karɓi ɗan Najeriya waɗanda suke Nijar wanda aka dawo da su a garin shirin a federal gama na dawo da irin waɗannan mutane. To shine abin da ya faru, mun karɓe su kuma mun tarbe su, mun ba su abinci, mun ba su wajen kwana, wanda kuma zuwa gobe insha Allah muna ganin za mu ƙoƙarin cewa a sallami kowa ya koma garuruwansu.
Kamar su waɗannan mutanen sun kai nawa ne haka da kuka karɓa ɗin?
To sun kai kamar 708.
Misali mata nawa ne haka, maza nawa ne a cikinsu?
To kaga maza sun kai 292, sannan mata sun kai 415. Yawwa, kuma mutanen da sun fito ne daga irin jihohi irin su Kano, Jigawa, Katsina, Benue, Borno, Yobe, Zamfara, Kaduna, Kogi, haka abin da Niger kai da Niger.
Daga wani ƙasashe ne haka aka tattaro su kuma me ya fita da su? Sannan akwai 'yan ƙasa da shekara 15 a ciki haka, misali ƙananan yara ko kuwa?
Eh, wannan daga Niger ne dukkan su aka dawo da su, kuma abin da ya fitar da su tukunna ai ba za mu iya cewa da ga ya dawo da su. Akwai yara a cikin su ƙanana, tabbas misali za ka samu wannan yaran iyaye haka har 'ya'ya da 'ya'ya, to kaga tabbas akwai ƙananan yara kenan maza da mata.
Kamar a wani irin yanayi kuka same su haka, ya za ka iya bayyana masa irin yanayin da kuka same su?
Eh to ai ka san kamar mutanen da suka taho a mota daga Nijar, to ai ka san dole a ɗan samu yanayin gajiya tare da su, duk da cewar a hanyar ana kula da su, ita hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma ta 'yanci rani kai wata ya kira IOM, hukumar kula da 'yanci rani, kamar duk da aka a hanyar ɗin ta ba da lallai abin da taimakon da ya kamata wajen abincinsu da za su ci da kuma manya-manyan safa da za su dawo da su. To kaga amma duk da haka tafiya daga Niamey haka zuwa har Kano kaga ai ba sauƙi, dole a same su cikin gajiya.
Amma kamar su waɗannan dama sana'a suke yi haka, formal sana'a haka ko aiki a Nijar, sannan me ya faru aka tursasa musu aka yi a dawo da su ko kuma me ya faru?
To shi ne dai abin da muke tantancewa, kamar yadda ka sani mun karɓe su kuma yanzu muna cikin tantancewa na wasu abubuwan na harci wanda har da ɗan tambayoyin da ya kai su da kuma abubuwan da suke, amma da abin da muke yi kenan muna cikin tantancewa har yanzu ma da muke magana da kai muna cikin wannan aikin tantancewa.
Na san ko a kwanakin baya ma kun karɓi irin waɗannan mutane waɗanda wasu daga ciki ma har da daga Libya haka.
Ya girman irin wannan al'amari na 'yan Najeriya da suke zuwa wasu ƙasashe kuma suke dawowa?
Eh to, kana to misali daga yadda muke ta karɓa muke karɓa, kaga abin kenan dai yana ɗan faɗaɗa. Shi sa kullum muke kira ga mutane, muke kuma ba su shawara, bai kamata a ce mutane suna barin gidajensu haka suna tafiya wai neman da babu tabbas ba. Duk abin da kake nema a ƙasar ku ko garin ku za ka iya samun shi in kai ƙoƙari ka dage. Domin za ka ga in sun dawo da yawa din wasu ba su fi su da kansu za ka suna gaya maka zaman su na nan kafin su tafi can ya fi musu alheri, ya fi musu duk.
Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya ne mashiyar Kano kenan, Dr. Nuruddin Abdullahi. To yanzu dai ƙarfe 7 na safe ne saura minti 15 a Mai Ganga da ke jihar Gombe da kuma Mai Ganga da ke jihar Taraba, haka kuma yake a Mai Ganga da ke Kamaru. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, sannan za ku iya tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. A cikin shirin an ji cewa kafofin yada labarai a Amurka na cewa kila manyan jami'ai da suka hada da wakilin musamman na shugaba Trump da mataimakinsa za su gana da jami'an Iran a Pakistan a wannan makon. Ita ma shugabar tarayyar Turai ta ce ya kamata a tattauna da Iran. To a Najeriya, masana lamuran siyasa na ganin akwai manyan ƙalubale wajen gudanar da zaɓen 2027, musamman ma wato sakamakon matsalolin tsaro da ƙasar ke fama da su, musamman arewa, da rigingimu a cikin jam'iyyun hamayya da kuma fargabar yiwuwar 'yan ƙasa na iya ƙin amincewa da sakamakon zaɓen idan har ya saba wa abin da suke tsammani. A hirarsa da Zubair Ahmad, Farfesa Abubakar Abdullahi na sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto ya bayyana cewa galibin rigingimu a cikin jam'iyyun na hamayya da canza shekar da 'yan siyasar ƙasar ke yi na da alaƙa da rashin aƙida da kuma kishin ƙasa.
Wato kusan kama abu ne wanda yana da tarihi a ƙasar nan. 'Yan siyasa su canza sheƙa daga wagga jam'iyya zuwa wata jam'iyya, musamman jam'iyya mai mulki. Kusan abin ya faro ne tun shekarun 1950 kamin a samu 'yancin kai. So kuma kusan kullun idan kana kallon tarihin zaɓe Najeriya, za ka ga da zaran an ta sama shekarar zaɓe za ka yi ta samun wannan ya koma ya haɗe da wannan, wannan ya koma ya haɗe da wannan. To dalili na irin wannan abubuwan canje-canjen da ake samu shine duk ra'ayi ne kawai na siyasa. Yaya zan iya yi in kare muraduna, in kare ra'ayina, kuma har in samu irin sakamakon zaɓen da nake buƙata. Ba wai ainihin wai muradan jama'a ne ai suke sa ana wannan juye-juyen ba ko ana wannan tahiye-tahiyen. Kowannen su nan da su 'yan adawat da su masu gwamnatin, duk wannan sauye-sauyen da kaga ana yi ba wai talaka ne gaban su ba. Kowannen su nan mun gwada shi, in ka lura daga shekarun 1999 zuwa yau, kusan baka iya bambancewa tsakanin su. Ina jin abun da bambanci ne kawai shine da sunan jam'iyya, amma kusan zaka ga manuhohin su guda, tahiyar su guda, fahimtar su guda, yadda suke yaƙin neman zaɓe guda, kuma yadda suke neman mulki ido ruhe, kusan duk abu guda ne.
Kuna da wani tunani kamar a ganin ku ya kamata a Najeriya a samar da wata doka wadda za ta hana haka din?
Gaskiya akwai buƙatar, in ma babu ko babu wannan doka, ya kamata a ce an tanade ta yanzu. Idan misali ka canja sheƙa kana bisa kujera ta jam'iyya, misali jam'iyya ta ɗaya ta a ƙarƙashinta ta baka dama ka ci zaɓe, to in har zaka koma jam'iyya ta biyu, to ya kamata a ce an yi tanadin dokar da za ta ci ba da dama cewa ka sauka daga bisa wannan kujera domin a koma ainihin kawo yin wani zaɓe waccan jam'iyya, ƙarƙashin waccan jam'iyya mutane suka zaɓe ka. So duk ire-iren waɗannan abubuwan su ya kamata a ce mun yi ƙoƙari mun yi tanadin su a cikin dokokinmu na zaɓe. Dalilin da yasa muka samun bambanci ƙwarai tsakanin ainihin irin yanayin mulkin demokaradiyya da muka samu a ƙasai sama masu tasowa, musamman nan ƙasarmu da kuma irin ƙasashen irin su Amerika, shine muna da bambancin fahimta na miye mulkin demokaradiyya. A ƙasar Amerika, matsakaicin mai jefa ƙuri'a ko kuma ɗan takara shi ya ɗauki demokaradiyya, mulki na demokaradiyya, matsayin bauta ta jama'a. Mu kuma nan muna kallon shi ta hanyar ta neman dukiya da arzuta kai. Saboda haka muddin ba mu dawo da irin wannan tunani da wannan fahimta ba, to za mu ci gaba da samun kanmu cikin ire-iren waɗannan matsalolin na shugabanci, matsaloli na rashin ingantaccen ɗan takara, matsaloli na rashin ingantaccen zaɓe, musamman in mutane suka fito suka yi zaɓe sai kaga daga ƙarshe ba abin da sun ka zaɓa aka ba su ba. Ai yana da illa ba ma ga demokaradiyya kaɗai ba, duk da ainihin su ginshiƙan demokaradiyya yana da illa gare su. Kaga wata hanya ce ta kashe jam'iyyu gaba ɗaya kwata-kwata.
Kuma irin mulki na demokaradiyya mai jam'iyyu da yawa, babu yadda za a yi demokaradiyya ta yi tasiri ko zaɓe shi inganci idan babu jam'iyyu. To kusan kowa na fita shina komawa jam'iyya mai mulki. To kenan ta yaya za a yi jam'iyyu su ci gaba har su iya sama muna irin ginshiƙan da muke buƙata domin mu tabbatar da mulkin demokaradiyya ya tsayu a ƙahon shi?
Profesa, akwai rikici da ake samu a cikin jam'iyyu. Alal misali, in kallo jam'iyyar PDP da jam'iyyar Labour kanta da ma NNPP da kuma jam'iyyar ADC, wadda ake ganin kamar ta haɗa gaggan 'yan adawa daga jam'iyyu daban-daban a Najeriya. Kamar mu kuke kallo yake haddasa wannan?
Kusan kamar maganar da na yi ce, duk sha'ani ne na kariyar ra'ayi da muradin ɗaiɗaikun 'yan siyasar da cikin waɗannan jam'iyyun. Waye zai ci gaba da faɗa a cikin jam'iyya? Kusan duk waɗannan matsalolin su ne.
To amma Profesa, waɗannan jam'iyyu ne na adawa, kuma galibinsu suna zargin kamar gwamnati mai mulki, duk da zargi ne, cewa ita ce take haddasa waɗannan rigingimu.
Anya jam'iyyun 'yan adawa ne? Haɗaka ce dai ta kawai ta 'yan siyasa waɗanda ke faɗa da gwamnati suka samu wuri suka fake. Don in an adawa ne, ba za su baro jam'iyyunsu ba. Wata siga ce zan ce maka, ko wata dasisa ce da 'yan siyasa na fito da ita. To su me suka yi a matsayinsu na 'yan adawat domin su kare jam'iyyunsu kuma su tabbatar da ita wannan jam'iyyar da suke zargi bata kawo musu tarnaki ko kuma ta lalata musu jam'iyyun ba? Me suka yi? Mahiyawancinsu da irin wannan rikicin ya tashi sai kaga sun yi fit, sun bar jam'iyyar sun yi gaba. Kuma ba za ka ma ji su ba.
Kana nuna cewa kamar ana samun galibi ba a samun kishi haka ko
Babu kishi, babu aƙida. Kusan jam'iyyun an gina su ne babu wata aƙida, babu wata manufa, babu wata makoma ga jam'iyyun. Saboda haka in muna son mu samu jam'iyyu masu ƙarfi kuma waɗanda za su zama muna kamar ginshiƙai na siyasan nan, to dole sai mun tsaya mun gina jam'iyyu masu aƙida. Idan ka kalli jam'iyyunmu na jamhuriya ta biyu, akwai bambanci ƙwarai tsakaninsu da jam'iyyun da ke gare mu a na yanzu. Misali, in ka dubi NPN, aƙida su shine samar da abinci ga ƙasa da kuma samarwa mutane muhalli na zama. Zaka ga duk da alamunsu shine zaka ga da masara da gida. Kuma in ka lura, marigayi Alhaji Shehu Shagari, ƙasan nan ba inda bai yi housing estate ba.
Wato gidaje haka ga ma'aikata ko
gidaje masu sauƙin kuɗi na jama'a, bisa ga wannan manufa da aƙidar da aga wannan jam'iyya tashi. Haka in ka kalli UPN, manufarsu shine kowa ya samu ilimi. In ka lura duka a UPN, jihohin da UPN ke mulki wannan lokaci, ilimi kusan kyauta ne daga na ilimin primary har a ilimin na gaba ga secondary. In ka kalli PRP, wadda manufarta shine ceto talaka, in ka dubi inda ta yi mulki a Kano da Kaduna, ai tashin farko abin da suka fara yi su soke wasu nau'uka na haraji da ake cajin talaka, waɗanda su suna ganin bai kamata a ce talaka na wannan ba. Haka zaka ga jam'iyyu na wasu ƙasashe da suka ci gaba. In ka kalli da jam'iyyar Democrat ko ka kalli jam'iyyar Republican a ƙasar America, zaka ga suna da manuhohi, kuma da waɗannan manuhohin ne jama'a ke zaɓen su.
Wannan misalin da ka bayar da ma sauran 'yan Najeriya suna ba da irinsa cewa gara jiya da yau. To kenan za a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu a siyasar Najeriya da muke ganin abubuwan nan ke tafiya?
A ra'ayina kan gaskiya ci gabanmu irin na mai ginin rijiya ne. Har yanzu muna da sauran tafiya a gaba. Ba za mu ce kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Aƙalla da shekarun 1999 zuwa yau, kai da ni da sauran 'yan Najeriya wanda ke da dama kuma doka ƙasa ta ba shi dama shi yi zaɓe, ala aƙalla kana fita ka yi zaɓe. Sa'an nan kuma in aka ce maka neman mulki, musamman in kana magana ɗan 'yan siyasa ko kuma demokaradiyya irin ta ƙasashenmu masu tasowa, to ɗan siyasa yakan iya yin komai ta hanyar ba da kuɗi ne, hanyar kowace irin hanya yana iya amfani da ita domin ya cimma biyan buƙatar shi. Saboda haka abin da ya kamata mu matsayinmu na 'yan ƙasa mu tsaya mu waƙa mu karatun ta natsu, mu san wa ya kamata mu zaɓa kuma ta yaya za mu iya taimaka ma gwamnati domin a shawo kan wannan al'amari na rashin tsaro a ƙasar nan, because muddin akwai rashin tsaro, to maganar wai a yi ingantaccen zaɓe ina jin bai mata so ba.
To idan zan tambayi ka a nan, an san bisa al'ada akan yi ko neman zaɓe wa a nemi kamar goyon bayan 'yan ƙasa su jefa mutane ƙuri'a. Irin yadda yankunan nan na arewa suke cikin wannan matsalolin taɓarɓarewar tsaro, kuna ganin hakan za ta iya yiwuwa?
To, wasu wurare na shigowa, wasu wurare kan sai dai a dai gaya masu.
Abin da ake ciki. Kuma mafi yawanci za ka ga idan an tashi kuwa zaɓe, musamman 'yan su mayan 'yan siyasa za su shiga ƙauyuka da garuruwa namu, za ka ga ai sun yi tanade-tanade na musamman na sha'anin tsaro, wanda za ka ga sun shiga lungu da saƙo sun fito lahiya lau. Kamar misali 'yan zaɓuɓɓukan da an kai kwanakin baya wasu jihohi na ƙasar nan, cikinsu har da Zamfara. Kana ganin ai lokacin da aka yi wannan zaɓe na Zamfara, ai kaga an shiga an yi zaɓe lahiya lau. Kana ganin irin yawan jami'an tsaron da aka kwasa aka kai wuraren nan, kuma aka tabbatar da an yi zaɓe lahiya lau an kammala. Saboda haka yi kuwan neman zaɓe dama ita ana yi ne kawai don a cika sunna ta zaɓe, amma ina jin ba wani tasiri gare ta ba in dai kana maganar wai cin zaɓe ko aka san haka, a musamman a irin ƙasashenmu masu tasowa. Saboda haka ban sa ran matsalolin tsaro za su iya dakatar da ko kuma su hana yin yekuwa ta zaɓe kamar yadda an ka saba, musamman in aka ce maka kakar zaɓe ta yi.
Kamar a siyasance wani adadi ne kuke gani idan har ba a samu ba a zaɓe za a iya cewa zaɓen bai inganta ba?
To gaskiya ilmance babu wani mizani wanda kusan aka cewa shine haƙiƙanin da za a iya amfani da shi domin a ce eh lalle zaɓe ya inganta ko kuma an samu irin adadin yawan jama'ar da ake buƙata ko a'a. Idan ka dubi kiyasin zaɓuɓɓukan da an kai, ina jin har zuwa shekarar 2024 zuwa da 25, kusan ƙasaisai mafi yawancinsu ƙasaisai masu tasowa, za ka ga irin yanayin fitowar jama'a musamman wuraren zaɓuɓɓuka, za ka ga akwai mutane ba sa fitowa sosai. Nan baya baya in kai maganar zaɓen 2023 a Najeriya, kusan in ka lura za ka ga yawan jama'a da suka fito zaɓe ba su wuce kashi 28.5 zuwa da ɗigo shida ba.
To in ka lura a nan, idan ka duba jihohi daga Sokoto da Kebbi da Zamfara da Katsina da wasu ɓangarorin Kaduna, idan ka lura kuma arewa maso gabas, zaka ga galibi ana buɗe sansanonin gudun hijira saboda waɗannan matsaloli, musamman baya bayan nan ma a jihar Bauchi da Niger da makamantansu. Idan aka samu adadin jama'a sun kasance a sansanonin gudun hijira, ta za a ce wannan yanki zaɓen da mutane akwai wadatun mutane za su iya jefa ƙuri'a a wannan
Wato daman Malam Zubair, akwai abubuwa da yawa waɗanda ke haddasa rashin fitowar mutane a zaɓe. Ɗaya daga cikinsu shine matsaloli na rashin zaman lafiya waɗanda ke kawo har mutane su zama 'yan gudun hijira. To kuma bisa ga irin yanayin rashin tsaro da ƙasar nan take ciki, hukumar zaɓe ta Najeriya ta yi ƙoƙari ta samar da dokoki game da yadda 'yan gudun hijira za su yi zaɓe. Ina ganin in ka duba wannan jadawalin na 2019, kuma ka duba ma sabuwar dokar da aka yi ta zaɓe ta 2026, dokokin sun kasa 'yan gudun hijira kashi biyu. Akwai 'yan gudun hijira waɗanda ke cikin jihohinsu amma ba sa cikin ƙauyukansu ko gidajensu zaune. Sannan akwai 'yan gudun hijira kuma waɗanda su ba sa cikin jihohinsu, suna wasu jihohi. So waɗannan da dokar ta 2026 da wancan jadawalin na wanda suke ce ma guidelines na zaɓe kusan ya yi tanadi game da yadda ire-iren waɗannan mutanen za su yi zaɓe. Amma dai duk da wannan tanadin akwai matsaloli da yawa waɗanda kusan idan akwai ire-iren waɗannan wuraren kuma akwai sha'ani na matsaloli na rashin tsaro, to yana tasiri ƙwarai ko kuma ingancin zaɓe shi karan kanshi. Saboda haka abu ne gaskiya wanda yana da damuwa ƙwarai kuma yana kawo tasgaro ga sha'ani na mulki na demokaradiyya, musamman in ana maganar kyakkyawan zaɓe ko kuma samun ingantaccen zaɓe. Kamata a ce kamin kowane zaɓe dokar zaɓe an yi mata kwaskwarima, an waiwayi baya abubuwan da sun kai cusgo waɗanda misali can inda an ka hito ba a yi musu tanadi-tanadi ba ga dokar, da kuma mina ne ake tunanin zai biyo baya idan an yi zaɓe. Waɗanda misali an zaune cikin ƙauyuka, ƙila wurin mazaɓu suna da nisa gare su, wani irin tanadi hukumomi suka yi musu domin a tabbatar da sun sauke wannan tasu dama da dokar ƙasa ta ɗora musu.
Idan aka ce yanzu ka ba da maki a irin ci gaban demokuraɗiyyar da aka samu a Najeriya, kamar maki nawa za ka yi bayarwa?
To gaskiya maki ƙasa ga 30 zan ba da, Malam Zubair. Yadda kaga adadin waɗanda sun ka hito zaɓen 2023, to kusan iya makin da zan iya badawa kenan in kana magana ci gaba na demokaradiyya a ƙasar nan. Domin kowane ɓangare ka kalla, daɗa hukumomi ne waɗanda adda hakki ga mulki na demokaradiyyar na tabbatar da zaɓe, ko kuma su 'yan siyasa karan kansu ne, ko kuma mu masu zaɓen, za ka ga kusan kowane ɓangare har yanzu yana fama da matsaloli na rashin fahimtar ma meye mulkin demokaradiyyar. Maki dai namu in dai kana magana demokaradiyyanci ba zai wuce kashi 25 zuwa 30 ba.